Assalamu alaikum, barkanmu da yiwuwar haka. A yau ina so zan ɗan yi magana ne akan dispense error na airtime, ko kuma na ATM dispense error, ko kuma POS dispense error. Ya zamanto cewar mutane da yawa suna fama da matsaloli wanda ya danganci dispense error, ma'ana ka je yin transaction, shi mashin ɗin ko kuma a'a kati ka je siya bai baka katin ba, ko kuma mashin ka je ka zara kuɗi a kai bai baka kuɗin ba kuma ya zare maka. To ina so in tabbatar muku da cewar ko da an samu matsala ta network, ma'ana ka sai kati ta layin da ka yi rijista da shi, an yi debiting ɗin account ɗinka kuma ba a baka wannan kati ba, akwai yadda za ka bi ka bi kadin wannan transaction ɗin naka ba tare da ka je banki ba, ta hanyar amfani da application. Yanzu abin da za ka yi shine kana buɗe application ɗin naka, za ka nemi My Manager, za ka ga My Manager akan application ɗin naka. Idan ka danna shi, zai kawo ka wajen Account Manager. Yana kawo ka wajen Account Manager, abin da za ka fara yi shine za ka ga zaɓi nan guda biyu sun ba da I require, ga inquiries and complaint nan. Shi wannan inquiries and complaint ɗin nan za ka shiga, a nan za ka ga different kind of inquiries da ya kamata ka yi ko kuma complaints da ya kamata ka gabatar. To sai ka danna shi haka. Bayan ka danna, gashi nan zai kawo ma details na account ɗinka. Su wannan details ɗin ba wai tsayawa za ka danna ɗaya bayan ɗaya ba. Abin da za ka yi, za ka iya amfani da subject ɗin nan, gashi nan subject. Idan ka danna subject, zai kawo ka wajen option na transaction kala-kala a cikin application ɗin. Ga su nan su mobile money, bills payment, USSD transactions, mobile banking transactions, FX transactions, gashi nan da sauransu. To a ciki abin da ya kawo ka shi za ka yi, ba abin da bai kawo ka ba. Amma yana da kyau dai duk ka duba su, saboda in case duk wani transaction da ka yi wanda yake ya yi failing, to ga inda za ka zo ka yi sending ɗin matsalar ka, kuma za a duba a gani a warware ta. To yanzu idan ka sai kati, shi kuma wannan katin ba a baka shi ba a kan SIM card ka, kuma an cire maka wannan kuɗin ta cikin account ɗinka, to ga option nan, za ka yi selecting ɗin airtime dispense error. Gashi nan ATM bills payment, gashi nan an sa slash airtime dispense error. To airtime dispense error ɗin za ka zaɓa. Gashi nan kana zaɓen shi zai kawo ka nan, zai ce maka ATM bills payment slash airtime dispense error. To shine wannan hanyar da za ka bi ka dawo da katin da ka siya daga account ɗinka kuma ba a baka wannan katin akan SIM card ɗinka ba. To idan Allah ya da kai wannan hanyar, za a dawo maka da shi wannan challenge ɗin naka. Amin, za a warware maka wannan challenge ɗin naka. Ga message nan, akan message ɗin nan za ka ɗan yi narration ne haka, ma'ana comment na exactly abin da ya faru. Ka sai kati ba a baka ba kuma an yi debiting ɗinka, kana so a yi treating ɗin wannan transaction ɗin with immediate effect. Abin da kake so a yi kenan. Misali yanzu ka rubuta amount na shi katin, date ɗin da ka sai wannan katin, da kuma number shi account ɗin, sorry, number shi da kake karɓan alert wanda ka buɗe account ɗin naka da shi kenan. Shi za ka sa a nan, sai ka danna continue. Zai baka dama kai sending ɗin shi wannan complaint ɗin naka na dispense error na airtime da ka yi. Mutane da yawa suna siyan kati kuma ba a ba su wannan kati ba, a janye musu kuɗin, ba a dawo da shi ba, kuma ba su samu wannan kati ba. To wannan ita ce hanya da za ka bi ka dawo da katinka na airtime da ka siya, a sa maka shi akan SIM card ɗin ko kuma a koma maka da shi cikin account ɗinka don ka sake fresh transaction akan wannan. To muna godiya.